Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni akan mummunar farmakin da wasu 'yan tada ƙayan baya suka kai filin tashi da saukan jirgin sama a birnin Niamey da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma kai hari sansanin sojin ƙasar ta Nijar da ke kusa da filin jirgin sama na Hamani Diori. Sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojojin suka nuna bajinta tare da kashe 'yan tarin 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa da kuma jikata wasu, tare kuma da samun nasarar kama wasu tarin 'yan tada ƙayan bayan, tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai. Amma sai dai kuma a ɓangaren sojojin Nijar ma, a nan ma za ku ji irin yadda aka rasa rai a gefen sojojin Nijar ɗin. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda ake zarge-zargen wasu ƙasashe da yunƙurin yi wa ƙasar ta Nijar ɗin kutse akan dole-dole sai sun kawo ƙarshen mulkin Abdurrahman Tchiani tare da yunƙurin su na dawo da dimokuraɗiyya. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni. Sannan kuma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ma su ji irin halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma irin nasarorin da sojojin suka samu. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A dai wayewar safiyar yau Alhamis ne dai wasu 'yan tada kayan baya waɗanda ake zargi suna da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida suka kai wasu munanan har-hare sansanin soji da kuma filin sauka tashin jiragen sama na Hamani Diori da ke birnin Niamey a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji da kuma ƙwarewan sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, an dai samu nasarar kashe 'yan ta'adda wanda akalla yawansu ya kai kusan mutum 30, inda sojojin suka mai da martani wanda Allah ya ba su nasara suka kashe akalla 'yan ta'adda za su kai mutum 30. Sannan kuma kazalika dai sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kama 'yan ta'adda wanda akalla yawansu ya kai kusan sama da mutum 20, kamar yadda ministan a karanta a gidan talabijin ƙasar, inda ma'aikatar ta ƙara da cewa an kashe maharan mutum 22 yayin harin, sannan an samu nasarar kama kusan sama da mutum 20 da ake zargi da hannu a lamarin. An bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasar a ranar Alhamis na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Sojojin Nijar ɗin sun nuna bajintansu da kuma ƙoƙarinsu tabbas wurin kare ƙasarsu daga faɗawa hannun 'yan tada ƙayan baya. To sai dai kuma a gefe guda kuma za mu iya cewa masu sauraro, tabbas muna ɗauke da rahoton. A ɓangare guda kuma muna roƙon Allah da Allah ya ji kan sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da suka riga mu gidan gaskiya. Ma'aikatan tsaron sojojin Nijar ɗin a wannan gwabzawa da aka yi, sojojin Nijar mutum 11 ne dai da kuma fararen hula mutum biyu suka jikata a wannan mummunan harin da 'yan tada ƙayan bayan suka kai. To amma kuma sai dai tabbas mutuwan sojojin ba a banza ya tafi ba, domin sojojin sai da suka yi namijin ƙoƙari suka sadaukar da ransu domin kare ƙasa. Shi yasa dai masu sauraro muke roƙon dan Allah ku musu addu'ar da Allah ya ji kansu, domin tabbas sun yi abin da ya kamata, dole sai an jinjina musu. Sun ba da rayukansu domin ku, musamman ma al'ummar ƙasar Nijar da kuma zaman lafiyan yankin yammacin Afirka. Bai kamata a ce ku ji labarin haka kawai ba, kamata ya ku taya su da addu'a da Allah ya ji kansu, da Allah ya gafarta musu, domin tabbas sun yi gagarumin matuƙar namijin ƙoƙari, sun sadaukar da rayukansu a kanku, sun sadaukar da rayukansu a kan ci gaban ƙasarsu da kuma zaman lafiyar ƙasarsu, domin tabbas sojojin ba ƙaramin namijin ƙoƙari suka yi ba. Haka kuma zalika dai sun ba wa maƙiya kunya, domin ba taɓa tunani cewa iya sojojin Nijar mutum 11 ne 'yan ta'addan za su kashe ba, duba da irin yadda 'yan ta'addan sai da suka shirya sosai suka shigo da muggan makamai domin burin su ga sun tarwatsa filin jiragen saman da kuma sansanin sojin da kuma nufin su kai hari fadar shugaban ƙasa. Amma kuma ta Allah ba tasu ba, sai Allah ya takaita abin a haka, inda sojojin suka samu nasarar kashe tarin 'yan ta'addan wanda yawansu ya kai kusan mutum 30, tare kuma da kama 'yan ta'adda mutum 20, tare da kwato wasu muggan makamai da babura da wasu motocin yaƙi daga hannunsu. Gaskiya masu sauraro, ya zama muku dole ku jinjina wa sojojin Nijar, ko da kuwa ba ɗan Nijar ba ne kai. Kamata a jinjina wa sojojin Nijar a bisa irin wannan namijin ƙoƙari da suka nuna jajircewa da suka yi gurin tsayawa tsayin daka sai da suka kashe 'yan ta'addan tare kuma da kama wasu, sannan kuma da 'yan ta'adda masu tarin yawa sun gudu ne da harbin bindiga a jikinsu. Wanda tabbas wannan yana ƙara nuna irin ƙarfi da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke da shi. Tun da farko wasu majiyoyi sun shaidawa gidan jaridar Al Jazeera cewa sojoji sun yi artabu da waɗanda ake zargin 'yan tawaye ne a kusa da filin Jirgin sama na Diori Hamani da kuma sansanin sojojin sama da ke cikin yankin. Wata majiya ta ce maharan da ke da alaƙa da wata ƙungiya mai ɗauke da makamai sun kai harin ne da misalin ƙarfe 6 na safe agogon ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato a yau kenan Alhamis. Wani ma'aikacin filin jirgin sama da ke zaune kusa da wurin ya shaida wa gidan jaridar Al Jazeera, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, cewa ya ji karan harbe-harbe masu ƙarfi kuma ya ga yawan sojoji suna bazuwa a yankin yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa aiki, lamarin da ya sa ya koma gida domin tsira, saboda ya ga irin yadda sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka ci gaba da bazama ba tare da su nuna tsoro ko kuma yunƙurin ja da baya ba. Wata majiya ta biyu da ke zaune kusa da filin jirgin saman ita ma ta tabbatar da jin karar manyan harbin bindigogi suna tashi. Wata majiya ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa maharan sun isa wani wurin binciken tsaro kusa da filin jirgin sama ne ta cikin tazi, amma suka gamu da turjiya mai ƙarfi daga jami'an tsaro. Harbe-harbe sun ci gaba da tashi sa'o'i da dama. Wato dai 'yan ta'addan sun zo ne a cikin wasu motoci na tazi inda suke yunƙurin shiga wani wurin da ake tsaro domin gudanar da munanan ta'addancinsu. To cikin hukuncin Ubangiji Allah ya saurin hankalar da jami'an tsaron sojojin Nijar cikin ƙwarewa kuma suka buɗe musu wuta, inda 'yan ta'addan suka gamu da turjiya, wanda mummunar hakan da suka zo da ita kan Nijar Allah bai ba su nasara ba. Ma'aikatan tsaro ta ce sojoji suna ci gaba da gudanar da wani babban samame, kuma duk da harin, filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa yana cikin cikakken tsaro kuma yana ci gaba da aiki. Wato a halin da ake ciki, hukumomi sun tabbatar da cewa filin jirgin saukan na Hamani Diori da ke birnin Niamey, alhamdulillah, komai ya lafa kuma yana nan a cikin tsaro, kuma kazalika yana cikin ƙarƙashin kulawa da kuma sanya idon sojojin ƙasar ta Nijar. Zuƙowa da rana lamarin ya fara lafa, inda ake ce harbe-harbe da aka ji lokaci-lokaci suna iya kasancewa daga ayyukan da sojoji ke yi wajen neman sauran maharan, wanda bayan da abubuwan suka lafa an ji ana ta harbe-harbe, amma kuma wannan harbe-harben aikin da sojoji ne suke ci gaba da gudanarwa, inda suka fatattake sauran 'yan ta'addan. Tabbas dai sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba ƙaramin gagarumin nasarori suka yi ba, domin idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya a watan Janairu, wata ƙungiya da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS Daesh ta ɗauki alhakin wani hari da aka kai a wannan wurin. A lokacin an kashe mayaƙa mutum 20 tare da jikkata sojojin Nijar huɗu, inda kuma suka samu nasarar kai sojojin Nijar, inda aka samu kashe, inda sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashe mayaƙa mutum 20 a wancan hari da aka kai a watan Janairu, kuma still a wannan birnin Niamey ɗin aka kai harin. A 'yan makonnin baya-bayan nan gwamnatin ta fara rusa dubban gidaje da aka gina ba bisa ƙa'ida ba kusa da filin jirgin saman, tana mai cewa hakan wani mataki ne na rage barazanar ta'addanci. Kuma a yau gashi al'umma sun tabbatar abin da gwamnatin Nijar take faɗa, saboda lokacin da gwamnatin Nijar ta tana rushe-rushe, mutane da dama sun fito suna sukan gwamnati akan cewa bata adalci ba, inda ita kuma gwamnati ta bayyana kan cewa ta san me take yi, tana hakan ne domin ƙara tsaro. Kuma a yanzu rushe gidajen ya gagarumin matuƙar taimakawa sojojin gurin kashe tarin 'yan ta'addan masu tarin yawa. Hukumomi sun zargi cewa wasu daga cikin waɗannan unguwanni sun zama mafakar 'yan tawaye masu ɗauke da makamai. Haka kuma an tsawaita katangar tsaron filin jirgin saman tare da girke sama da kyamarorin tsaro guda 350 a ciki da wajen filin jirgin. Filin jirgin saman Yamai na ɗaya daga cikin muhimman wuraren soji a Nijar. Yana ɗaukar rundunar G5 Sahel, sojojin Rasha da kuma rundunar jiragen sama marasa matuƙi, wato drones, da ke kai harare kan ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya duk dai a wannan gurin, wanda shine babban burin 'yan ta'addan, su ga ya za su ga sun kai hari wannan gurin, su tarwatsa wannan gurin, saboda sun san cewa akwai tarin kayan aiki na sojojin Nijar a ciki. Haka kuma ana adana wasu tarin sinadaran uranium da Nijar ke son sayarwa a wannan filin jirgin saman. Duk wani hari akan waɗannan wurare na iya haifar da babbar matsalar muhalli, wanda hakan ne yasa gwamnatin Nijar ta ga ya dace mutanen da suke guraren a tashe su, saboda kada idan 'yan ta'adda suka kawo hari abin ya shafi al'umma. Kun ga kenan duk abin da gwamnatin CNSP suke yi suna fayi ne fa saboda kare rayukan al'umma, amma kuma har yanzu akwai mutane a Nijar wanda ba su fahimci irin yadda gwamnatin Nijar suke tafiyar da al'amuransu ba, wanda har yanzu suna ganin cewa kamar gwamnatin Nijar tana takura musu ne, alhalin kuma tana so ta kawo musu gyara ne da ci gaba mai ɗorewa. Kamar makwabtanta na yankin Sahel, wato Mali da Burkina Faso, Nijar na fama da hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke da alaƙa da Alƙa'ida, waɗanda suka kashe dubban mutane tare da raba miliyoyin mutane da muhallansu a cikin ƙasashen uku. Sannan kuma a halin da ake ciki, gwamnatin Nijar tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta tsaftace ƙasarta baki ɗaya. Sannan kuma haka zalika dai Wai shin ma me yasa mutane dole dole suna sai sun sa mutane sun yi abin da ba sa so? Dubbannin al'umma daga cikin ɗaukacin al'ummar ƙasar Nijar sun nuna fa su suna goyon bayan mulkin soji. Sun nuna kwata-kwata ba sa goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya. To amma me yasa wasu ƙasashen su dole dole sai sun so sun ga sun kawar da mulkin sojoji a cikin ƙasar Nijar? Wai me yasa hakan ne? Wai me yasa yanzu ƙasashen Turawa ba za su iya haƙuri su ƙyale gwamnatin Nijar ta ci gaba ta fitar da al'amuranta ba? Masu sauraro da masu hankali, iya irin waɗannan abubuwa da gwamnatin Nijar ke fuskanta zai ƙara tabbatar muku da cewa tabbas mulkin soji alkhairi ne a cikin ƙasar Nijar. Domin da ce mulkin soji ba alkhairi ba ne a cikin ƙasar Nijar, da tuni sun haɗa kai da Turawan nan su ma sun ci gaba da wadata kansu. Amma me, tunda sojojin nan suka kan karagar mulki ana kashe su, amma ba sa damuwa, sannan kuma suna ci gaba da ƙoƙarin ganin sun kare ƙasarsu da martabar ƙasarsu. Babban burin gwamnatin CNSP shine a yau a ga an waye gari ƙasar Nijar ta zamto ƙasa da kaf yankin Afirka za a dinga kwatance da ƙasar Nijar gurin haɓaka tattalin arziki da kuma zaman lafiya da kuma samar da wadatacciyar tsaro. Kun ga kenan al'umma, dole sai kun yi haƙuri, kun baiwa sojojin Nijar haɗin kai da dama domin kawar da azalumai, saboda har yanzu fa akwai munafukai a cikin ƙasar Nijar waɗanda da su ake haɗa baki ake cutar da al'ummar Nijar. Kada ku sake ku bar wasu munafukai su zo su yaudare ku da sunan wai za su mu kaza, za su musu kaza. Wallahi wayannan sojojin da kuke ganin suke mulkan ku su ne alkhairi, ku riƙe su hannu biyu, saboda kusan kaf Afirka babu ƙasashen da suka yi dacen shugabannin ƙasa irin ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso. Sun yi gagarumin matuƙar dace da kuma ƙasar Mali, musamman ma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kun ga kenan idan al'ummar Nijar suka sake suka yi gangancin rabuwa da sojoji kuma suka juya wa sojoji baya, to wallahi sai sun yi da na sani. Muna kira ga ɗaukacin al'ummar Nijar, musamman ma masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Ya ku al'ummar Nijar masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mun san cewa har yanzu a cikin ku akwai waɗanda ba su fahimci makircin da Turawa ke yunƙurin ƙulla musu gurin ganin dole dole an da musu da mulkin dimokuraɗiyya ba. Ya ku ƴan uwa ƴan Nijar waɗanda kuka fahimci irin makircin Faransa da kuma makircin Turawa, kuma kuka san cewa tabbas mulkin sojoji alkhairi ne, dan Allah muna roƙonku da ku wayar da kan sauran ƴan uwanku waɗanda har yanzu akwai datti cikin ƙwaƙwalwarsu, waɗanda suke ganin cewa kamar mulkin sojoji ba alkhairi ba ne. Muna so ya ku ƴan uwa da kuka san cewa mulkin sojoji alkhairi ne, muna so don Allah ku ɗauki wannan nauyin ku wayar da kan al'ummar Nijar, waɗanda 'yan tsiraru daga cikinsu waɗanda har yanzu ba sa goyon bayan mulkin Nijar, ku gaya musu amfani kan mulkin sojojin Nijar, sannan kuma ku gaya musu illolin mulkin dimokuraɗiyya da kuma irin yadda idan aka haɗa kai da sauran ƙasashe. Su yi duba wani ƙasashen da suka haɗa kai da ƙasashen Turawa a yau wa gari ya waye da su, an zuga sun kawar da shugabanninsu masu alkhairi, an zo an ɗaura musu fasa gurbi. A yau idan kuka yi duba da gwamnatin sojin Nijar, irin yadda suke gudanar da ayyukansu, duk da fa suna fama da takunkumai, suna fama da munafukai, amma zuwansu har yanzu ba su cika, har yanzu ba su yi shekaru 3 akan karagar mulki ba, amma kai mai sauraro ka san cewa tabbas sojojin Nijar sun yi ayyuka na a zo a gani a cikin ƙasar Nijar. Kada ku sake ku biye wa Turawan yamma su zo su ga ku su yi tasiri a zuciyarku, ku juya wa sojojinku baya. Sojojinku su ne alkhairi a gare ku. Gwamnatin CNSP alkhairi ne ga ɗaukacin al'ummar Nijar, kuma kazalika farin ciki ne ga ɗaukacin al'ummar Afirka ma baki ɗaya da zaman lafiya. Ga 'yan Najeriya nan suna ta kuka akan irin halin da suke ciki. Sojojin Najeriya da ake kashewa da fararen hulan da ake kashewa a Najeriya, kwatan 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 shi ba kashewa a Nijar. 'Yan Nijar, ku gode Allah, ku ci gaba da hamdala, ku ci gaba da ƙara goyon bayan gwamnatin CNSP, ku ci gaba da yi wa gwamnatin ku addu'a, ku ci gaba da ƙara yi wa ƙasar ku addu'a da Allah ya ci gaba da tsare ku daga munafukai, domin kun san irin waɗannan munanan hare-hare da 'yan ta'adda suke kaiwa filin jirgin saman, kuma kun san cewa tabbas akwai wata ƙullalliya a ciki. Kuma kun ba sai mun gaya muku ga irin ƙasashen da ake zargi ba, domin yanzu duk 'yan Nijar sun fara gane su waye munafukansu, sun fara gane wasu ƙasashe ne suke yunƙurin ganin sai sun durƙusar da Nijar, saboda su fa sauran ƙasashen ba fa ci gaban ku suke so ba, a'a, abin da za su samu ne suke so. Burin su ga ya za su zo su ƙara dawo da mu'amala cikin ƙasar Nijar, su lalata abubuwa, su ci gaba da kwasan dukiyoyi. Saboda a yanzu 'yan Nijar sun waye, sun samu shugabanni waɗanda suke riƙe su tsakaninsu da Allah, su kuma Turawan nan kwata-kwata ba sa son haka. Kun ga kenan 'yan Nijar dole sai kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ci gaba da yaƙan waɗannan azalumai da kuma munafukai, domin wannan yaƙi ba iya na sojojin Nijar ba ne, a'a, har da ku al'umma. Dole sai kun baiwa sojojin Nijar haɗin kai, dole kuma sai kun tsaya tsayin daka domin kare ƙasarku da kuma kare muradunku, tare kuma da fahimtar da sauran 'yan uwan Nijar waɗanda ba sa goyon bayan mulkin soji. Mu mun zo ne mu gaya muku gaskiya, saboda abubuwan da muke hangowa a matsayinmu na 'yan jaridu da muke bincike a cikin ƙasar Nijar, Ku masu sauraro ba ku hangowa. Shi yasa muke ƙara jan hankalinku ku rungumi shugabanninku a halin da ake ciki yanzu. Kada ku yi sake shugabanninku su kuɓuce muku, ko kuma ku yi sake wasu su zo su zuga ku ku dinga yi wa shugabanninku bore, za ku yi da na sani. Muna ƙaunar ku al'ummar Nijar, muna roƙon Allah, Allah ya ci gaba da tsare Nijar, Allah ya kawo zaman lafiya a Nijar da Najeriya da kuma yankin yammacin Afirka baki ɗaya, ƙasashen da suke fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro. Muna roƙon Allah da ya ba su shugabanni na gari masu kishin su, masu adalci. Idan kuna ƙaunar Abdurrahman Tchiani, muna so ku mana comment da tambarin zuciya ko kuma ku mana comment da Nijar sai Tchiani.